Wata sabuwa.
Murja Kunya ta bayyana ainihin wanda ya karɓi belinta a kotu, sannan ta caccaki lauyanta. An jazare tsakanin Munirat Abdulsalam da Idris Mai Wushirya. Sani Danja da Mansura Isa sun yi ankon bikin ɗaurin aure. Cikakken labaran a cikin shirin namu na wannan lokacin.
Wata sabuwa.
Murja Kunya ta dawo social media inda ta bayyana ainihin wanda ya karɓi belinta a kotu a shari'arta da hukumar Hisba ta jihar Kano. Dawowar Murja dai ya saba sharaɗin belinta, inda kotu ta haramta mata amfani da kafofin sada zumunta. Dawowar tata dai ya tayar da ƙura har ta kai ga lauyan da ke kare ta a gaban kotu a shari'arta da hukumar Hisba ya ce ya janye hannunsa daga al'amarinta. A cewar Murja, batun da lauyanta barista AU Haji ya yi na cewa ta karya sharaɗin belinta, don haka zai janye daga kare ta, zance ne kawai da ya yi domin wata manufa tasa.
Shi baristan nawa ga shi nan, ya dubi girman Annabi Muhammadu, a cikin asibitin Nasarawa muka yi da shi. Na ce ni ban ga amfanin beli na ba, kuma ban ga amfanin fitata daga gurin nan ba muddin ba zan posting ba, saboda sana'a ta ce, a nan nake rufa wa kaina asiri da sauran wanda suka dogara da ni, da shi nake rufa asiri. Ba zan iya tafiya ba muddin a ce ba zan yi posting ba. Kana ji? Sai ya ce wannan maganar zancen banza ce. Idan yanzu aka yi belin ki, in dai kin fita daga cikin nan gurin, shikenan za ki iya yin abinci. Ai idan an ba da beli, daurin talala ne, kamar an sake ka ne, amma sai ki kiyaye.
Murja ta ƙara da cewa Kanawa su sha kuruminsu, domin yanzu haka ma ta bar musu jihar su kamar yadda ta yi aniya tun kafin fara wannan dambarwar, tunda suna ganin neman abincin da take yi laifi ne.
Kafin lokacin wannan kes ɗin ma ya faru, na yi alkawari na barin Najeriya, saboda wannan abin shine abin da yake ba mutanen garin Kano ɓacin rai. To tun da ni ina zame musu ɓacin rai, ina abin da ba abin da suke so ba ne a cikin garin, to zan bar musu ƙasan. Wannan shine abin da na yanke tun before wannan.
Murja ta ci gaba da cewa Tijjani Gandu ne ya yi belinta lokacin da aka tsare ta a kurkuku a watannin baya da Hisba ta maka ta a kotu. An dai tsare Murjan ne bisa zarginta da laifukan da hankali da aikata karuwanci, kafin daga bisani ita ma ta shigar da Hisbar da ƙarin wasu mutanen a kotu domin neman beli da kuma a dawo mata da wayarta. Kotun ta ba da belin, sai dai bata amince da buƙatar dawo mata da wayarta ba. To Allah ya kyauta.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, shahararriyar social media kuma mai tallar maganin maza Munirat Abdulsalam ta caccaki Idris Mai Wushirya saboda ya kafe wani bidiyon ta inda take kwasan rawa. Mai Wushirya dai ya yi mamakin ganin tauraruwar da ta ɗauki lokaci ba ta fitowa a social media. Idan ba manta ba, shekarar da ta gabata ne Munira ta wallafa wani bidiyo tana kuka cewa saurayinta ya yi mata duka. Mai Wushirya bai tsaya nan ba, sai da ya ƙara jan kunnen mutane game da cewa su yi taka tsantsan a social media. A gefe ɗaya kuwa, ita Munirat ta ɗauka da zafi, inda ta yi masa martani kuma ta buƙaci ya san iyakarsa ya fita harkarta. Daga nan ta nemi da ya sauke bidiyon da ya ɗora a shafinsa na TikTok. Idan ya sauke, ta ce ita ma za ta sauke wanda ta saka na martanin da ta yi masa. Ba wannan ne karon farko da Mai Wushirya ke yi wata mashahuriyar tauraruwa irin wannan bidiyon ba. Kusan za a iya cewa dai ya shahara da hakan. Kawo yanzu dai babu alamun sauke wannan bidiyo da ya ɗora, sannan babu wani martani da ya aika wa Munirat.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, jarumi Sani Danja da tsohuwar matarsa Mansura Isa sun yi anko a bikin 'yarsu Rizkat. A wani bidiyo da Sani Danjan da Mansura suka saki a shafukansu na social media, sun jero su biyu sanye da sutura kala ɗaya, tare da 'yarsu amarya Rizkat a tsakiya, inda suka raka ta wajen da aka tanadar mata. Wannan dai ya sanya masoyansu fatan za su dawo da aurensu, domin a cewar wasansu sun yi matuƙar dacewa da juna. King Indara guda ne daga cikin fitattun 'yan social media, ya kuma ce shi ma yana fatan su sasanta a mai da auren. Don Allah Sani, ka dawo da mai ɗakinka, wallahi kun dace, in ji shi. Aisha SM ta ce Allah ya sa kafin lokacin auren Iman kuma da auren ku. Ita ma Maryam Suleiman ta ce ban san me ya saka ni kuka ba. Inda wata mai suna Zinat ta mai mata da martani da cewa ni ma wallahi haka, amma ni Mansura da Danja nake yi wa kuka, kuma I don't know why. Sauran fitattun 'yan Kannywood irin su Ramadan Booth, Ibrahim Yala, Abubakar Mai Shadda, Usman Uzi da sauransu duk sun yi fatan alkhairi ga amarya da iyayenta.
Wata sabuwa.